Da man fetur da zinariya. Cote d'Ivoire a takardance, ko mu ce a hukumance, sun hito sun ce Niger da ƙasashen AES su hiddo musu dalili na tuhume-tuhumen da suke yi ma Cote d'Ivoire da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan magana ta zo ne a lokacin da mai magana da bakin hukumar Cote d'Ivoire ya hito ya yi bayanin taro na ministoci da suke yi na kowane wata. Sun yi taro le 4 da wannan watan jiya, suka hito ya yi bayani a gaban amma 'yan jarida. A cikin tambayoyin da suka yi mishi, sai suka shafi tambayoyi wanda Baba Tchiani ya yi tuhumi Alassane Ouattara da Talon da Macron na cewa su ne suke tallafa ma 'yan ta'adda don su ɓata mana ƙasa. Ya ce da farko sun yi rejeter, ba su yarda ba da wannan tuhume-tuhumen da shugabannin ƙasashen AES suke ma Cote d'Ivoire yanzu, musamman ma ya ce daga General Tchiani da aka tuhumi shugaban ƙasansu direct, ya ce ba su yarda da wannan abun ba kuma haƙƙinsu ne. Sannan ya ce ƙasashen AES kullum suna tuhuman Cote d'Ivoire amma babu dalili. Ya ce to inda gaske ne, ƙasashen AES yanzu su hiddo dalilan wannan tuhume-tuhumen da suke yi ma Cote d'Ivoire. Ya ci gaba da cewa wa'annan tuhume-tuhume ne wanda a wajen shi ya ce, a bakin shi ya ce kaman na ƙarya ne, ba wai gaskiya ba ne daga shugabannin nan na cewa Alassane Ouattara yana tallafa ma 'yan ta'adda. Kenan Cote d'Ivoire ta nemi dalili. Anan sai mu gani tun da wannan maganar ta fara, Cote d'Ivoire na harkar diplomasiyan su, kuma yanzu muna maganar diplomasiyan Cote d'Ivoire da diplomasiya tamu ta Niger. Tun da cikin wannan satin da zamu ce tun lokacin da Baba Tchiani ya hito ya yi wannan magana ta Patrice Talon da Ouattara da Macron, Cote d'Ivoire sai muka ga diplomasiyan su, aikin da ta yi don ta kare ƙasansu, gaskiya ta yi diplomasiyan mu tamu ta Niger. Diplomasiyan mu ta Niger har ma sai ya kai cewa wai ambassador mu ce aka kiraya a Cote d'Ivoire, sannan kuma ba mu ji daga gefen mu na Niger ba na cewa to mu ma menene ya hana mu kirayi ambassador kin Cote d'Ivoire a Niger. Sannan sai muka gani har yanzu bayan Conseil des Ministres, mai yin magana da bakin hukuma da kanshi ya hito ya kare shugaban shi, ya kare kasan shi, har ya jefa ma ƙasashen mu na AES da ma kuma Niger kenan a ciki, ya jefo mana ƙwallo, yana jiran ya ce mu maida musu. Ya ce su yanzu suna jiran dalili ne daga ƙasashen AES. Anan muna iya tambayan kanmu mu ce kenan Cote d'Ivoire a diplomasiyance ta hi mu Niger iya diplomasiya? To a wannan gaban dole mu yarda da cewa gaskiya diplomasiyan da Cote d'Ivoire ta yi, wasan da siyasan da Cote d'Ivoire ta yi ya yi kyau a bisa wasan da Niger ta yi na diplomasiya. Wannan sababin shi ɗaya ne na cewa ministère kinmu ta Affaires étrangères da protocole kinmu ma da yawa, ko a présidence ko a primature, tahiyar mu da muke yau gaba ɗaya na diplomasiyan ƙasar mu Niger, muna da manyan mutane ko manyan ma'aikata wanda fi sabilillahi ba wurin su ba ne, ba su san yadda suke kare ƙasa ba. Ba matsalan wai shekara 2 bace ko shekara 1 da rabi, duka ginin diplomasiyan mu ta Niger, muna iya cewa ƙarshen mu ga diplomasiya ta kirki a Niger tun a lokacin Aisha Mindaudu ce ministan harkokin waje ta Baba Tandja, Allah ya ji shi da rahama. Tun bayan ta gaskiya ba mu ga wata diplomasiya ta kirki daga Niger ba. 'Yan siyasa su zo su wuce, duka gyaran kansu ne suke, ba wani intérêt Niger suke gyarawa ba. Kuma har yanzu ma zama duk da cewa da zuwan CNSP shine ake tafiya. Muke fatan zan mu ga diplomasiya ta Niger mai da ƙasa mai ƙarfi wanda ake respectanta. Cote d'Ivoire duka tuhuman da Ibrahim Traore yake yi musu, ba su taɓa hitawa ba suka yi irin wannan maidawan, amma da ke Niger ce, sun san da cewa ban mu da wani ƙarfi a diplomasiya, ban mu da ma'aikata wanda suka san me suke a diplomasiya. Sun hito sun yi sun tuhime mu, har suka je ma suka kira jakadan mu a Abidjan, suka nuna rashin jin daɗin su da sauransu. Ita ma daga wajen ta jakadan har yanzu ba mu ji komai ba. Diplomasiyar mu da muke nema a gyara. Ga wajen Patrice Talon da rake da zinariya, cikin wani bayani da ya hito ya ce ƙasashe na duniya wai ba su buƙatan kana da uranium, kana da lithium, kana da zinariya, kana da petrol don ka ci gaba. Wai wa'annan abubuwan ba su ne suke sa ƙasashe su ci gaba ba. Wannan a kwanance kenan kamar ya zagi ƙasashenmu ne na AES, tunda uranium da zinariya da petrol Niger ne, zinariya da lithium Mali ne, kuma zinariya zalla ta kirki Burkina Faso ne. Yana nufin ya ce duk da muna da wannan arzikin ba mu ci gaba. Ƙarya ce da yaudara ta 'yan siyasa. Shekara fiye da 60 tun da ake fara hiddo zinariyan da lithium da uranium a wayannan ƙasashen na Sahel, babu wani bunƙasa arziki da masu hiddawan suke yi wanda kamfanonuka ne na ƙasar Faransa. Yanzu in kun ɗauki misalin Orano, gashi nan fiye da shekara 65 Ba su yi mana wani abun kirki ba a cikin Niger, amma ku diba ƙasashen Turai wanda ake haskaka su da uranium kinmu na harkar samun wutan lantarki. Ku diba ita Mali kin zinariya, Mali ƙasa ce ta uku a hiddo zinariya a cikin duka Afirka. Kamfanonin Turawa da suke hiddo zinariyan suka je suke haɗa baki da 'yan siyasa suna kwashewa, kuma ba wani bunƙasa ƙasashen ake ba. Ku diba ita ma Burkina Faso haka, ƙasa ce ta huɗu ita ma. Mali da Burkina Faso ɗayansu na uku, ɗayansu na huɗu na hiddo zinariya, ake haɗa baki da 'yan siyasa don a cuce mu. Yau ku diba duka yaƙin da ake a cikin duka duniya, sababin shi ko zinariya ce ko petrol. Duka ƙasashen Larabawa nan, ku diba Iraq da aka je aka ɓata ta, Syria nan da aka je aka ɓata ta, ku diba Libya nan da aka je aka ɓata ta, shekara da shekaru da ake yaƙi a Somali, Venezuela nan kwanan nan yaƙin da ake neman a murƙushe ƙasar Rasha don tana da gas ne da petrol tsaban mai kyau, wanda ƙasa biyu ce ma a duniya da take da irin wannan petrol kin, ƙasar Rasha da ƙasar Venezuela kaɗai. Sun gama da Venezuela, sun sa ma Rasha kai. Yaƙi kenan duka ana yin shi ne a sababin da ma'adani. Ƙasar Congo ta kasa zaman lafiya saboda arziki da take da. Ƙasashe masu ƙarfi na kuɗinsu, valeur kin kuɗi mine ce? Zinariya ce ko petrol da ma'adanin da yake da kyau. Kenan Patrice Talon ya hito ya ce wai wa'annan abubuwan ba su ne asalin ci gaba ba, to wannan yaudara ce ta 'yan siyasa. Ko bai gane maganan ba, ko an sa shi yayi ne, ko kuma kawai yana zawa ne don ya nemi ya yi sukan ƙasashen AES. Zinariya, uranium, lithium, amma su diamond da cobalt, ma'adanin nuka na ƙasa, su ne ma sababin da Turawa suka fara colonization kin ƙasashenmu na Afirka don akwai arziki. Abin da farko ya fara daga roba, daga baya ya fara da petrol da uranium da zinariya da diamond da abubuwa da yawa da suka samu, sai suke ɗaukan wa'innan ƙasashen a sababin da arzikin da ke da akwai. Shine har yau mun kasa zaman lafiya. Wannan yaƙe-yaƙen da Faransa take so ta kawo ma Niger ba dan komai ba ne sai dan Niger ta ce tana amshe uranium kinta daga hannun Faransa. Da su General Tchiani ba su taɓa uranium ba daga hannun Faransa, da yau ba mu cikin wannan matsalan. Kenan Patrice Talon ya hito ne yaudar mutane. Siyasa ta ƙasashenmu gashi nan abin da yake faruwa, 'yan demokrasiya ba su son sojawa su yi abin kirki, tunda sun san da cewa in sojawa suka yi abin kirki, sunan su ya ɓace, tasu ta ƙare, carrière kinsu ta ƙare, abincin su ya ƙare, sana'ar su ta ƙare. Shi yasa kullum 'yan demokrasiya suke hitawa suna sokan sojawa. Amma mu kuma insha Allah AES kenan da sojawan namu zan mu ci gaba, zan mu warware. Muna jiran mu ga raddin Niger mai kyau official, wanda lokaci ne ya kamata mu riƙa hitawa muna raddi. Shiru a diplomasiya ba abun yi ba ne. Yaya, ka gamsu?
A na gamsu, na gamsu, yayi, yayi, masha Allah, yayi gaskiya.
Yayi.
Maganan ka nan na cewa.